To, a yanzu za mu gayyaci shugaba na rukunin kasuwar zamani ta Musayyab, Alhaji Sunusi Usman, Sardaunan manoman Katsina. Gatan talakawa, muna gayyatar ka a daidai wannan lokaci. Da Allah ku tafa masa Sardauna.
A round of applause for the CEO of Musayyib Nigeria Limited, Alhaji Sunusi Usman. Your highly
Sarki ɗau tafiya, sa'a ta yi sa'a, waƙar ta yi waƙa.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma mai martaba Sarkin Katsina, mai martaba Sarkin Zazzau, dukkaninsu tare da manya-manyan hakimansu masu albarka, mai girma ɗan Galadiman Zazzau, mai girma wakilin gwamnan jihar Kaduna, Malam Hafiz Bayero, masu girma masu gari dagatai, masu unguwanni, jami'an tsaro, shugaban ƙaramar hukumar Igabi, da duk sauran jama'a da suka samu halartar wannan taro mai albarka, da Hajiya Mairo Majistiri, da ainihin shugaban hukumar kasuwanni ta jihar Kaduna wadda ta samu halartar wannan guri, dukkaninsu da sauran jami'an tsaro da 'yan civil defense da sauran jama'a da suka samu halartar wannan guri ga baki ɗaya, ina maku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta zama wata rana ta tarihi a gurina, ta zama wata kuma rana ta tarihi a gundumar Rigasa gabaki ɗaya, musamman ganin waɗannan manya-manyan baƙi da Allah ya azurta mu da su sakamakon gina wannan kasuwa mai albarka a gundumar Rigasa. Lallai tarihi ba zai taɓa cika ba na a gundumar ƙaramar hukumar Igabi da Rigasa sai an sako waɗannan manya-manyan baƙi da suka halarci wannan buɗe wannan kasuwa don su sa mana albarka, suka kuma irin abin da muka yi, saboda mahimmancin wannan abu da aka yi, suka ga cewa ya kamata su zo su sa mana albarka. Saboda haka babu abin da za mu ce musu sai Allah ya saka musu da alkhairi. Mai girma sarkinmu Sarkin Katsina da mai girma jihar Kaduna, kowa ya sani tun zuwan wannan gwamnati ta mai girma ta shugabanmu Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i, ta mai da hankali musamman wajen ganin gina al'umma, musamman 'yan kasuwar jihar Kaduna. Wannan abin shine abin da ya bani sha'awa, domin gina al'umma babu wani abu da ya kai shi a rayuwa. Ka gina al'umma, ka sa masu abin yi, su samu abin yi, su samu abinci, to babu wani abu da ya kai wannan a tarihin rayuwar ɗan adam. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kaduna tun da ya zo yake fafutuka wajen ganin ya raya kasuwanci na jihar Kaduna, ya inganta 'yan kasuwa na jihar Kaduna, ya sa masu da kasuwanni na zamani wanda ake sa ran nan da wani ƙanƙanan lokaci jihar Kaduna za ta yi gogayya da wasu kasuwanni da ake gani a ƙasashen Dubai da wasu ƙasashen China da wasu ƙasashen India wanda muke zuwa muna gani muna sha'awa. To, albarkacin annabi Alqur'ani, wannan kuduri ne na mai girma gwamna wajen ganin ya zamanantar da kasuwanni na jihar Kaduna da kuma raya su 'yan kasuwa na jihar Kaduna da inganta gurin kasuwancinsu. Wannan shine kudirin mai girma gwamna. To, ina ɗaya daga cikin abin da na duba na gani, shin menene zan kawo gudunmawata a wannan gwamnati ta jihar Kaduna? Na ga babu abin da ya dace in duba in ga ɗaya daga cikin ƙudurin mai girma gwamna na raya al'ummar jihar Kaduna da inganta kasuwancin jihar Kaduna shine zamanantar da gurin sana'a, zamanantar da gurin kasuwanci. Domin ko kana so ka yi kasuwanci, babu gurin kasuwanci, babu rumfa mai kyau, babu guri mai condition mai kyau, to kai kanka ba za ka ji daɗin yin kasuwancin nan ba. Saboda haka mai girma gwamna kullum ikirarinsa da maganarsa shine ya za a inganta 'yan kasuwan jihar Kaduna, ya za a raya kasuwannin jihar Kaduna. Saboda haka na ga cewa Bari in ƙoƙari in ba da gudunmawata, in tallafa mai girma gwamna wajen ganin cewa an raya 'yan kasuwar jihar Kaduna kuma an inganta kasuwannin jihar Kaduna. Da wannan nake so in miƙa a ƙoƙon barata ga mai girma gwamnan jihar Kaduna ta hannun wakilinsa Malam Hafiz Bayero. A shirye nike, kamar yadda ga wannan kasuwa Allah ba da iko an yi ta lafiya kuma an gama ta lafiya. To a shirye nike, in mai girma gwamna ya sa man da wani fili makamancin wannan ko wanda ya fi wannan, to zan gina wata kasuwar tafi wannan domin inganta kasuwanci na jihar Kaduna. Saboda haka ina so a mai girma wakilin gwamnan jihar Kaduna a isa man da saƙo na gurin mai girma gwamna. Matuƙar muka samu guri da ya kai wannan ko ya fi wannan, za mu sake gina wannan kasuwa ta zamani wadda ma tafi wannan, domin ganin mun taimaka ma ƙudurin shi, mun taimaka ma niyyarsa ta inganta kasuwancin jihar Kaduna da kuma 'yan kasuwan jihar Kaduna da al'ummar jihar Kaduna gabaki ɗaya. To wannan dai a taƙaice shine bayanin da zan yi. Muna ƙara godiya ga mai martaba Sarkin Katsina, muna ƙara godiya ga mai martaba Sarkin Zazzau tare da 'yan tawagar su baki ɗaya. Muna ƙara godiya ga jami'an tsaronmu da hakimanmu da dagatanmu da masu unguwanninmu da duk wani wanda ya halarci wannan guri. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, da na kusa da na nesa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, musamman manya-manyan sarakun da tawagarsu da suka taso suka halarci wannan guri. Ina ƙara addu'a Allah ka mai da su gidajensu lafiya, da su da tawagarsu da kowa da ya halarci wannan guri. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah tabbatar mana da alkhairi. Allah ya sa mu sake kiran ku nan da ɗan wani lokaci mu ƙara ƙaddamar da wata kasuwa mafiyin wannan ko makamancin wannan, albarkacin Annabi Alqur'ani. Mu nemi kowa fatan alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya.